Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Harisu Ahmad kamar yadda kuka sani. Ni ne mai wannan channel mai suna Ɗan Nigerian Channel. Kamar yadda kuka sani, ina koyar da ku akan harshe na koya yanayin yadda za ka koya Chinese da fassaran Hausa. Yadda za ka koya Chinese da fassaran Hausa. Ba nan ba da jimawa ba, idan Allah ya so ya yarda, za mu fara gwaggwada muku wasu abubuwa yanayin yadda za ku koya laƙani, yadda za ku koya harshe na Chinese da yarensu, kuma yadda za ku koya kuma da Hausa, yadda za ku iya fassara shi da Hausa. Kamar yadda kuka sani, a wannan yare na yaren Chinese language, idan ka sa hankalinka, wallahi babu wani wahala ko kuma babu wani taɓewa ko kuma wani abu. In ka ba da hankalinka a kai, wallahi za ka koya kuma za ka iya kuma za ka ji sosai. Ba wani abu ne ba, ba wani wahala gaskiya. Dan har yau ba zan taɓa mantawa ba a lokacin da na fara aiki da su. Gaskiya lokacin da na fara aiki da su ban wani sha wahala sosai ba, kuma a hankali a hankali ban ma san lokacin da ma har na pick na koya ma na iya wannan yaren ba. To, kamar yadda kuka sani, shi irin wannan abu na ikon Allah, kuma kamar yanayin yanda muke da ku, yanda kuke a nan ƙasa namu gida Najeriya, ya kamata a ce mutum ya tsaya ya koya harshen wannan na yare na yaren China, don saboda na da matuƙar amfani kuma na da matuƙar inganci mu nan gida Najeriya. Don idan kun duba kun gani, most of the wa'inda muke abokanan harƙallan mu Chinese ne, kuma wa'inda suke zuwa Chinese ne, wa'inda muke siya abun a wurinsu ma Chinese ne. A yanzu haka da kuke gani ina tare da wani ogana mai suna Mr. Jan. So shi ma muna aiki ne da shi, kuma ina mishi aiki ne na fassara na interpreter. So kamar yadda kuka sani, wannan abun yana nan yana ci gaba ne. So ina so yanzun za ku buɗe kunnenku kuma ku ba ni hankalinku a nan. Zan fara ƙirƙiran sunannakin abubuwa da yaren China. So ina son ku ba da kunnenku kuma ku riƙe. Idan na bayar zan zo kuma in yi fassara nashi saboda ku gane kuma ku fahimce shi da kyau. Kamar yanzu kana son ka ce agogo, watch, za ka ce 闹钟, shine agogo kenan. Kamar za ka ce gado, za ka ce 床 shine gado kenan. Kamar za ka ce katifa, za ka ce 枕头. In ka ce 枕头 shine gado, katifa kenan. Idan ka ce kamar yanzu za ka ce table, za ka ce 椅子. In ka ce 椅子 shine katifa, gado, kujera kenan. Kamar yanzu za ka ce fitila, za ka ce 台灯. In ka ce 台灯 shine fitila kenan ko kuma toci. Kamar yanzu za ka ce table, kamar tebur haka, irin wanda ake sa abun haka, shi za ka iya ce 桌, 桌. Idan ka ce 桌 shine kana magana akan ka kira sunan tebur kenan. Kamar yanzu kana son ka ce kwamfuta, kamar za ka ce laptop haka, za ka ce 电脑. Idan ka ce 电脑 shine ka ce kwamfuta kenan da yare na yaren China. Kamar yanzu kana son ka ce rediyo, za ka ce 收音机. Idan ka ce 收音机 shine kamar ka ce rediyo kenan. Abun sauraron labarai daga ƙasashen Afirka, ƙasashe na ƙasashen waje duka shine ake kira 收音机 da yaren China. Kamar yanzu kana son ka ce kamar batir haka, irin batir ko na waya ko kuma batir na toci, za ka iya ce 电池. Idan ka ce 电池 shine ka ce batir kenan, ka kira sunan batir. In kana son ka ce batir na waya, za ka iya ce 电池电话 ko kuma 电池手机. Idan kana son ka ce kaman waya, za ka iya ce 手机, za kuma ka iya ce 电话. Idan kana son ka ce kaman a sa a maɗaukan hoto, kamar maɗaukan hoto kyamara kenan ko, za ka iya ce 相机.
Idan ka ce 相机 shine maɗaukan hoto kenan. Kamar earpiece wannan kenan, earpiece. So shi za ka iya kira 耳机, za ka iya kira 耳机. Idan ka ce 耳机 shine earpiece kenan, 耳机. So masu sauraren mu, mu dai na riga da na gama, kuma idan kuna so ku ƙara kallon wannan lesson namu, ku ƙara kallon yadda nake koyar da ku, ku danna subscribe kuma ku yi liking, za ku gani abubuwa a tattare da mu a wannan channel mai suna Ɗan Nigerian Channel. Na gode, sai anjima.